Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana irin addu'ar da sahabbai suke yi kafin watan Ramadana ya kama. Da yake kuma akan ce kotu gidan bankashi, za ku ji yadda wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan jihar Kano ta umarci wasu mutane huɗu su biya kamfanin shinkafa na Gerawa naira miliyan 20. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa yankin ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewan jihar Bauchi, za ku ji yadda wata amarya ta shiga hannun hukuma bayan da ake zargin ta hallaka angonta. Ko me ya zafi? Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiyara.
Tiyara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiyara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiyara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiyara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana irin addu'ar da sahabbai suke yi kafin watan Ramadana ya kama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rana ya haɗa mana.
Sahabbai sun kasance suna shafa watanni 6 suna yin addu'a Allah ka riskar da su ransu ya ga Ramadan, ma'ana kada su mutu kafin zuwa Ramadan. Sannan kuma idan Ramadan ɗin ya wuce su sake shafa watanni 6 suna addu'a Allah ya karɓi ibadun da suka yi a watan na Ramadan. Mu sani tun da kaga Allah ne ya sa Annabi Ibrahim alaihi salam ya sake ginin Ka'aba, amma da ya gama sai da ya yi addu'ar Allah ya karɓa. To wannan ‘yar manuniya ce da ke nuna mana cewar ko Allah ne ya sa ka aiki kuma ka yi shi yadda Allah yake so, to akwai buƙatar ka yi addu'a Allah ya karɓa, domin waɗanda suka san Allah haka suke masa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku abu ɗaya da sai mai azumi ya nisance shi don kada ya yi ƙishirwar banza. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai. Wannan abu dai shine kame harshe ga biran ƙarya da aiki da ita, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk bai bar maganar zur ba, wato ƙarya, da aiki da ita ba, to Allah ba ya da buƙatar ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana dai idan har za ka yi azumi baka ci ba baka sha ba, amma ka saki baki kana ta ƙarya, to ba za ka samu ladan azuminka ba, ka sha ƙishirwar kawai kenan. Allah ka ba mu ikon kame bakunanmu domin kada mu haɗa azuminmu da ƙarya ya ƙi karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wani aikin masu hankali a watan Ramadan. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace.
Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, bisa jagorancin mai shari'a Justice Simon Amobeda, kotun ce ta umarci wasu mutane huɗu su biya kamfanin shinkafa na Gerawa naira miliyan 20 a matsayin diyyar amfani da fatin buhunan shinkafar ta Gerawa ba tare da izininsa ba. Tun da farko dai kamfanin na Gerawa ya garzaya gaban kotun ce ta hannun lauyansa Barista Suleiman Abdulrahim, yana tuhumar Tijjani Adefuwa da Kabiru Musa da Lawan Muhammad da kuma Abdullahi Muhammad bisa zarginsu da laifin amfani da buhunan kamfanin na Gerawa ba tare da izininsa ba ta hanyar siyo shinkafar a yankunan karkara su kuma zuba a buhunan masu nauyin kilogiram 45 maimakon kilogiram 50 da shinkafar ta Gerawa ke ɗauke da shi. Biyo bayan samun su da laifukan dumu-dumu ne kuma ta sa mai shari'a Justice Simon Amobeda ya umarci masu laifin su biya kamfanin na Gerawa zunzurutun kuɗi har naira miliyan 20 a matsayin diyar amfani da buhunan nasa ba bisa izininsa ba. To wannan kenan. To idan kuma shirin na Taska ya ƙetara zuwa wata kotu da ke zamanta can a ƙasar Burtaniya, kotun ce ta sanya ranar da za ta hukunta wani matashi da aka samu da laifin hallaka 'yan uwansa da ma mahaifiyarsa har lahira. Wakiliyar Taska Khadija Adam Yahaya Gano na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tun da farko dai matashin mai suna Nicholas Prosper mai shekara 19 a duniya ya gurfana gaban kotun ce bisa zarginsa da laifin kashe dangin nasa, ciki kuma har da mahaifiyarsa, ta hanyar harbe su da bindiga. Cikin waɗanda matashin ya harbe dai sun haɗar da mahaifiyar tasa mai suna Juliana mai shekara 48 da shaƙiƙiyarsa mai suna Gisela mai shekara 13 da kuma shaƙiƙiyarsa mai suna Kel mai shekara 16. Tuni dai matashin ya bayyana wa kotun cewa tabbas shi ya harbe ahalin nasa, inda kuma mai shari'a George Michael Simon ya sanya Alhamis ɗin makon gobe domin yanke masa hukunci ya gane illar aikata laifi. Allah ya kyauta. Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
To idan kuma shirin na Taska ya dawo nan gida Najeriya, ya kuma leƙa yankin ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewan jihar Bauchin Yakubu. Rahotanni ne ke bayyana yadda ake zargin wata amarya ta hau dokin zuciya ta hallaka mijinta wai don kawai zai dawo da abokiyar zamanta da suka rabu. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwa Aliyu kan Karofi na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Al'amarin mai matuƙar ban tausayi da ban ta'ajibi dai ya afku a garin Tasantaɓo da ke yankin ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa da ke jihar ta Bauchi, inda rahotanni ke bayyana yadda amarya ta hallaka mijinta ta hanyar daddaba masa wuƙa a ƙirji. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa magidancin ya samu saɓanin ne da amaryar tasa mai ɗauke da juna biyu bayan yunƙurin dawo da uwar gidansa. Guda daga cikin shaƙiƙan mamacin mai suna Abdullahi Jibril ya bayyana cewa mako guda kafin faruwar lamarin an ga yadda suka samu saɓani da amaryar tasa dangane da dawo da uwar gidan tasa, inda a ƙarshe ake zargin ta ɗau matakin hallaka shi. Kawo yanzu dai tuni mamacin mai suna Lukman Usaini mai shekara 36 a duniya ya bar 'ya'ya guda uku da kuma jaririn da ke ɗauke a cikin amaryar tasa. Ko a makonnin da suka gabata ma dai sai da mai katoɓarar ta yi ƙoƙarin sheƙa wa mijin nata ruwan zafi. To Allah shi kyauta ya kuma tsare mu da hawa dokin zuciya. Hauwa Wali Kankarofi, Taskar Labarai.
Hawa'u, ai dama tsalle ɗaya shi kan jefa mutum a rijiya, ya yi dubu bai fito ba. To da alama dai mutanen nan na ɓoye da aka fi sani da aljanu sun fito da wani sabon salo na cutar da al'umma ta hanyar amfani da waya su kira su kuma haɗa rigima tsakanin ma'aurata. Wakilin Taska Aminu Umar Hotoro ya haɗa mana wannan rahoto.
Da alama salon da yanzu haka wasu mutanen ɓoye suka fito da shi na cutar da bayan Allah da ba su ba su gani ba na ci ba ɗaukar hankalin al'umma, yayin da masana ke ci gaba da fito da hanyoyin da al'umma ya kamata su bi domin kare kansu. Amma a wani lamari mai kama da in kiɗa ya canza sai rawa ma ta sauya, yanzu haka wani matashin aljani Abubakar da ya hana wata mata sakewa a zaman aure ta hanyar kiranta a waya a koda yaushe ya bayyana wa Taska yadda ya addabi rayuwar matar.
Da in na kirawo Mijinta yana nan na faffaɗi maganganu, sai ya ji haushi, ya fusata, sai ya ce zai rabu da ita. Shi yasa nake kira, kuma har yau ina kira amma bai taɓa ji wanda ke iya ji na kira.
Da wani lokaci da wani lokaci kake kiran ta waya?
Ko da safe ko da daddare ina kira.
Ka kira ta waya ta daga, wani maganganu kake faɗa mata?
Idan na kirawo ta ɗaga, zan ce da ita duk abubuwan da ta yi zan fallasa, zan tona, sai ta tsorata, ba ta so aurenta ya mutu wani ya sani, sai ta ce dan Allah na ya haƙuri kar na kirawo kowa na faɗa mai.
Daga kuma Taska ta yi la'akari da yadda lamarin ya yi kamari, hakan ta samu tuntuɓar Dr. Alhassan Sale 'yan daɗi domin jin ko me ya kamata al'umma su yi domin kare kansu.
To dole sai ma'aurata sun kula, su kasance masu yin azakar na safiya da maraici, su kasance kuma suna yawan kwanciya da alwala, su kasance kuma suna kare haƙoƙi na kankin kansa shi auratayya. Sannan kuma duk abin da za a yi, al'umma a ji tsoron Allah. Idan ka zama sanadiyar shiga damuwar wani, to kai ma ba zama za ka yi a duniyan ba, kuma ranar gobe kiyama dole wannan abin yana nan a rubuce, sai Allah subhanahu wa ta'ala yi muku hisabi da wannan.
To ya Allah, ka shiga tsakanin nagari da mugu, ka kuma kare mu da sharrin mutum da na aljan. Aminu Umar Hotura a Taskar Labarai.
To Aminu, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam, ki amarya je kiki nemo. Daɗi ga laushi, a yanzu kowa baya gano. Idan aka nema tuntuni dama can na samo. Akwai ta matan aure, har da 'yan mata ma, har ma da gwagware, kai har da samari. Masu ciwon baya, har a asibitoci, makarantun kwana, ka hau ka tashi ta koma, ka hau ka tashi ta koma daidai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa kotun majistiran da ke zamanta a yankin Vanderbijlpark a ƙasar Afirka ta Kudu. A Litinin ɗinnan ce alƙalin kotun Michael Tiali ya ci gaba da sauraron shari'ar matan nan mai suna Kenelwa Fatiya Shabala, mai shekara 35 a duniya, bayan ta haife santalelan jaririnta a gidan yari. Tun da farko dai matar na fuskantar tuhuma bisa zargin haɗa kai don aikata laifin garkuwa da ɗanta na cikinta, da laifin fashi da makami, da kuma laifin safarar ƙanƙanan yaron mai shekara 2, inda ake zargin ta haɗa kai da wani da tuni zakara ya bashi sa'a, sun kuma yi garkuwa da ɗan nata kafin daga bisani suka buƙaci mahaifin yaron kuma mijinta ya biya zunzurutun kuɗi har naira 75,000 na ƙasar tun a ranar 10 ga watan Nuwambar shekara ta 2024 da ya gabata. Sai dai kuma a yayin zaman kotun, matar ta roƙi a damƙa ta a hannun beli, kasancewar ta haihu a gidan yarin ƙasar kuma ba ta samun kulawar likitoci gami da 'yar Gusau da ta ce ta addabe ta. Sai dai kuma roƙon belin ya samu kakkausar suka daga mai gabatar da ƙara, wanda ya ce ba da ita a matsayin beli ka iya sanya ɗan nata da ma wanda ta haifa cikin haɗari, baya ga yiwuwar yi wa 'yan sanda katsalandan cikin bincikensu ta hanyar taɓa alli da shaidun da 'yan sandan ke yunƙurin gabatarwa cikin shari'ar. Mai shari'ar ya sanya ranar 7 ga watan Afrilu domin ɗorawa ko a ƙarshe ta san matsayinta. To wannan kenan. To da yake kuma masu salon magana kan ce kamawa take a kama mai kamawa, can daga jihar Niger kuma Rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar 'yan sandan jihar ta Neja ta kame wani jami'inta biyo bayan zarginsa da laifin harbi akan wani jami'in shige da fice. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Naja'atu Idris Sabon Sara na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Neja, Saifwasiu Abu Odin ya fitar, ta bayyana cewa rundunar 'yan sandan jihar ta Neja ta fara zurfafa bincike kan jami'in nata, biyo bayan zargin da ake yi masa na harbin jami'in na shige da fice bisa kuskure. A ranar 21 ga watan da muke ciki ne jami'an 'yan sandan suka yi ɗauki ba daɗi da wasu ɓarayi, inda ake zargin jami'in 'yan sandan ya harbi jami'in na immigration bisa kuskure a ƙafa. Kawo yanzu dai tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ta Neja, CP Shawulu Ɗan Mamman, ya kai masa ziyarar dubiya har kuma ya bashi naira miliyan 1 a matsayin tallafin magani, inda kuma ya sha alwashin ɗaukar matakin ladabtarwa ga jami'in nasu. Naja'atu Idris Sabon Sara, Taskar Labarai.
To Naja'atu, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya raba mu da azal. Gaba dai gaba dai addinin Islama, can daga yankin ƙaramar hukumar Wudil kuma, wata baiwar Allah ce ta karɓi kalmar shahada bayan ta ji wa'azi ya ratsa ta. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammad.
Rasulullah.
Rasul.
Malama Bilkisu kenan a lokacin da Malam Umar Almuntaziri Wudil yake bata kalmar shahada a lokacin da ta musulunta. Malama Bilkisu wacce ta ce ta musulunta ne sakamakon a da iyayen amma ba sa so ta musulunta. Shekara 2 kenan da suka mutu, daga babu wata mafita illa ta karɓi musulunci a daidai lokacin da ake shirin kama azumin watan Ramadana.
Da daɗe wannan so in zama musulma, amma iyaye ne ba su yadda ba. Yanzu Allah ya musu cikawa shekara 2 da ya wuce, sha sani to bari zuwa addinin musulunci.
Me ya ja hankalinki kika shiga addinin musulunci?
Kawai sha'awar ta nake yi ne.
Sha'awa wace iri?
Sha'awar sallah nake yi.
Shugaban rundunar Hizba ta karamar hukumar Wudil, wanda shine ya jagoranci Malama Bilkisu wajen karɓar wannan addini na musulunci da kuma ɗaukar ɗawainiyar koyar da ita kalmomi da kuma wasu littattafai na addinin musulunci, ya shaida wa Taska farin cikinsa.
A zuwa na Hizba, akalla mun musuluntar da irin waɗannan maza da mata akalla sama da mutum 20. Cikin su wasu daga ciki suke magana cewa lallai suna buƙata, daga cikin su zaka ga suna jawo yan uwan suna zuwa wajen masu wannan biyar Allah mai suna Blessing, tace tana buƙatar ita ma ta karɓa addinin musulunci, ta biyo ta hannun yar uwarta, ta zo hannun mu, muka kawo ta karamar hukuma wajen shugaban karamar hukuma, ta karɓa addinin musulunci.
Shugaban karamar hukumar na Wudil, Alhaji Abba Tukur Muhammad, ya ce zuwa yanzu dai sun samu musuluntar mata har guda uku tun lokacin da ya kama mulki, ma tabbatar da cewa ita ma wannan za su yi mata duk abin da suke ga ya kamata a yi wa ɗa musulmi lokacin da aurensa ya zo.
Dalilin ki shigo wani addini, jaraba ki za a yi, za ki tashi cewa wani zage ki, wani ce miki da ke arniya ce, wani ce miki da ce ko ke tubabbiya ce. Duk waɗannan kalmomi ne da ake jifan waɗanda suka shigo addini da su. Ki yi haƙuri da su, kuma su ɗin ma kalmomi ne na jarabawa. In kika yi haƙuri, Allah zai ƙara miki imani daga cikin addinin mu, sannan kuma za ki zama to kin samu wata nasara a cikin wannan addini. A kuma sannan daga yau duk abin da ya biyo bayan rayuwarki, ko mai ki, ko karatu, ko sana'a, ko aure, ko me zaki, a zo a san da lokacin cewar kina buƙatar wani abubuwan, Allah ya so da za a miki.
Ga yankin karamar hukumar Wudil, Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, Allah ya daɗa addinin musulunci da dubunta. Shin ko mai saurare ya san cewa wasu cikin zakuna na yin azumi tamkar na mutane? Jamila Idris Sheshe, ya abun yake?
Zaki kan yi tsawon rai kamar yadda masana suka tabbatar, yakan kai shekara 60 zuwa 70 a duniya. Zaki ba ɗan ƙwai ba ne, haihuwarsa ake yi. Bayanai sun tabbatar da cewa macen zaki na rainon cikinta tsawon wata 10. Haka kuma zaki yana da kwarjini, duk wanda ya kalle shi yana iya gane haka daga kamanninsa. Game da batun abinci kuwa, zaki baya cin mushe, sannan baya cin kwanannen abinci. Zaki yana ɗaukar lokaci kamar sati 2 bai nemi abinci ba. Hakan ce ta sa idan zaki yana jin yunwa yakan yi wani gunji wanda duk ke sa firgici da razani a zukatan dabbobin da ke dawa. Zaki yana shan ruwa mai yawa.
Game da azumin da zakoki kan yi, masu sauraro, a mako na gaba za ku ji mu da yadda zakuna suke yin azumi. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, ai dama akan ce ilimi kogi. Cikin rahotonmu na dauri da ya saba zuwa a kowane mako, wakilin Taska Abdulkahar Abba Tudun Wada ya shirya tsaf inda zai kawo mana takaitaccen tarihin Hajiya Uwaliya Mai Amada.
An haifi Uwaliya, wacce ake wa laƙabi da Mai Amada, a wani gari da ake kira Larabar Abasawa, ƙaramar hukumar Gezawa da ke nan jihar tamu ta Kanon Dabo. Zainabu shine sunan Uwaliya na yanka. Haihuwarta ta auku daidai shekara ta 1934. Sunan mahaifinta Malam Abubakar. Uwaliya ta samu salsar waƙa ta fuskar wanta Mamu, don haka ake yi mata kirari da Uwaliya ƙanwar Mamu. Uwaliya ta yi karatun allo daidai gwargwado, ta yi zurfi a ciki, sannan ta tashi yarinya mai hazaƙa wacce har ta kai ta riƙi muƙamin zabiya a fagen waƙe-waƙen ta na samartaka na Hausa. A kodayaushe tana tare da yara 'yan uwanta, tana yi musu waƙa suna amsawa. Kafin Uwaliya ta yi aure, ta yi kiwon shanu na kakanta Malam Sule. An yi wa Uwaliya aure lokacin da take shekara 11 ta shiga ɗakin mijinta. Sunan mijinta Malam Sule na Yaya. Uwaliya tana yin 'yan sana'o'i na mata cikin gida na kamar kaɗin auduga da saƙe-saƙe na tufafin sawa da sana'ar saye da siyarwa na kayan masarufi.
Ilimi kuna faɗi. Alheri muke nema gurin Allah. Muna nema, muna nema, muna samu.
Uwaliya ta sami amfani mai tarin yawa domin mutane na zuwa sayan kayan abinci da sauran abubuwan siye da siyarwa. Daga nan kuma ta bar sana'ar sayar da kayan abinci bayan 'yan waƙe-waƙen da Uwaliya ta yi na lokacin ƙuruciya da na lokacin da take sana'o'inta na cikin gida, sai ta yi tsiri yin waƙoƙin daɓe gidan Malam Shehu mijin yarinya na unguwar Fawa a Larabar Abasawa. Nan ne ta fara yin waƙar daɓe a wani daɓe da aka gayyace ta a gidan. Daga nan ta sami masu amsa mata, su ne kuwa Kande da Kaka da 'Yar Lala. A wannan lokacin Uwaliya ta sami kuɗi da zannuwa da sauran kayayyaki. Tun daga nan fa sai mata suka dinga gayyatar Uwaliya ta kai mata goro ga harkokinsu da yi masu waƙa. Ta haka ne Uwaliya ta zankaɗe ta zama mashahuriyar mawaƙiya wadda kowa ke son ta yi masa kiɗa da waƙa. Uwaliya Mai Amada ta rasu a shekara ta 1983. Ta rasu ta bar 'ya'ya biyu da ake wa laƙabi da Alasan da Shehu. Fatan Taska, Allah Ubangiji jiƙan Uwaliya Mai Amada da iyayenmu gaba ɗaya. Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada, Taskar Labarai.
Ai ga kajinsa ya aza, awakinsa ya aza, tumakinsa ya aza, dalokinsa ya aza, dalokinsa ya aza.
To Hajiya Uwaliya, Allah ya kyauta makwanci. Kafin mu karkare shirin a nan kuma, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin Taska da neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da za ta biya haya ₦50,000, wanda ta ce an tashe ta domin dai lokaci ya yi, ita kuma ba ta da hali. Har ila yau wata baiwar Allah ce take neman tallafin ku bayan Allah da abin da za su ringa yin sana'a, ta ce ƙarfinta ya ƙare, ta tuntuɓi danginta kuma sun ce ba su da ƙarfi, da fatan al'umma za a agaza musu. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne da tallafawar Nura Isa Ado suka sarrafa na'ura. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.